Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Zainab Ibrahim ke muku lale marhaban da sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Daga nan sashen Hausa, Radio France International RFI. Shirin Rayuwata bisa al'ada kan tattauna batutuwa da dama da suka shafi mata da ƙananan yara tare da gayyato ƙwararru domin lalubo mafita a kai. Wani abin alfahari a wannan zamanin da muke ciki shine yadda sannu a hankali yara mata ke kama sana'o'i tun suna da ƙananan shekaru har su girma, su zama manyan attajirai masu bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da na kansu. Ƙwararru da dama sun amince da matakin fara sana'a don dogaro da kai da wuri a rayuwa, wanda a lokuta da dama ake samun tabbacin nasara a kai. Hakan kuma na nufin samun horo da ƙwarewa daga darussa ko kuma kurakuran da aka tafka da zarar an soma sana'ar da wuri. Daga cikin sana'o'in da aka fi sanya yara mata tun a kuruciyarsu, akwai ayyukan hannu waɗanda ba sa hana su karatu. Hasali ma yana taimaka musu ƙara wayewa da sanin abin da ya kamata wajen tallafawa iyaye da samun abin dogaro da kai. Koya batun nan yake? Wannan na a matsayin abin da shirin Rayuwata ya karkata akalarsa a kai kenan, kuma bakinmu sun haɗa da Amina Umar Mai Nasara, yarinya mai shekaru 13 da haihuwa da ke sana'a, da kuma Hauwa Abubakar daga ƙungiyar Fudeko da ke yaƙi da zaman kashe wando a babban birnin tarayya Abuja. Amma kafin nan, ga wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar ɗauke da wannan rahoto.
Rayuwata.
Duk sana'ar da aka fara ta da ƙuruciya ko kuma tun daga ƙananan shekaru, akwai yiwuwan dacen samun nasara. Wannan kuma yana taimakawa wajen ɗora yara kan turban da ta dace, musamman idan aka yi la'akari da rayuwar da ake ciki a yau. Na zanta da wata ƙaramar yarinya, Hauwa Abdulmumin, da ke sana'a.
Shekara ta 9 ina awara saboda in samu kuɗin da zan tara in sayi kayan sakawa masu kyau da takalmi. Ba ni da jari sai dai mu karɓi wannan, amma ina son in samu jari shi sa nake awara.
Malam Abdulmumin Sa'idu uba ne da ke alfahari da sana'ar 'ya'yansa ƙanana, ga kuma abin da yake cewa.
Ina fahari da yara na in yana ƙoƙarin neman na kansa a sana'a, to ina goyon baya, ina so Allah ya taimake shi akan ya iya, kuma Allah ya bashi ikon yi.
Ita ko Fatima Muhammad uwa ce da ra'ayinta ya bambanta, saboda a cewarta yara suna iya lalacewa kamar yadda ta gani a ɗanta.
Yana haɗuwa da yaran banza wanda suke so su ɓata shi. Shine nake addu'a Allah ya bashi sana'an da zai yi wacce zai a ƙofar gida ya kafa. Addu'ar da nake dogara da kansa. Ba gashi maraya ne.
Malam Yushau Aliyu ƙwararre ne a harkar tattalin arziki, ya kuma bayyana yadda yake kallon sana'ar yaran da cewa.
To ita dai sana'a dama ana so a fara ta da wuri ne. Mutane da dama suna samar da yanayin da suke koya ma 'ya'yansu sana'o'i. Ita kuma gwamnati ya kamata tun daga makarantu a samar da tsarin da zai nuna ƙwarewar mutane da irin sana'o'in da zai dace da su. Amma abin da suke nema kariya da tsari wanda zai taimaka musu ya zamana cewa duk irin tallafin da suke buƙata suna samun shi.
Yara da dama da na zanta da suna nuna jin daɗin sana'ar da suke yi, musamman saboda ɗan taro sisi da ke shigo musu.
RFI.
To an gaishe da Muhammad Sani Abubakar da rahoton nan. Ba tare da ɓata lokaci ba sai tattaunawarsa da Amina Umar Mai Nasara, 'yar shekara 13 da ta kama sana'a.
Shekaru na 13, sana'an kayan makulashe da kayan kwalam irin su zoɓo, cincin, awara da su kayan madara haka.
Me ya baki sha'awa kina da ƙananan shekaru kika ce bari ki fara sana'a?
Saboda in na girma in san yadda zan yi, ba sai na dinga tambayan iyayena kuɗi in zan yi abubuwa ba. In dogara da kaina.
Yanzu haka waye baki jarin da kika fara?
Babana.
Kin kai tsawon wani lokaci yanzu kina wannan sana'a?
Kaman shekara 1.5.
To ya kasuwa?
Kasuwa dai alhamdulillah.
Ana ciniki sosai?
Eh, amma akwai ƙalubale.
To kamar wasu irin ƙalubale kike fuskanta a wannan sana'a?
Wani bi mutane za su iya ganin ka ƙarama suna tunanin wannan ƙaramar yarinyar ce za ta iya abun nan. Wani bi kuma akan sai da abubuwa in ba wuta kaya za su iya lalacewa kamar su zoɓo yanda na faɗa.
Da kika fara yin wannan sana'a, a lokaci guda kika fara yin su cincin ɗin su zoɓon ko kuma a hankali kina yi ne kina ƙara yawan abubuwan da kike yi?
Eh, a hankali na dai fara da zoɓo ne a farko, sai na zo kan cincin, sai na fara su tuwon madara.
To ya zuwa yanzu za ki iya gaya mana a rana kikan yi cinikin kamar nawa?
Eh, in dai kasuwa ya yi a rana zan iya cinikin 3,000, 5,000.
Kuma a haka kuɗinki zai dawo a samu riba har kuma a sake sabo.
Eh.
To a ganin cewa kina da ƙarancin shekaru, kina so ki ginu akan sana'an ko kuma kina so nan da wasu shekaru a ce kina dogaro da kanki kin tsaya kan ƙafanki?
Eh, duka biyun dai. Ina son in ga na dogara da kaina ba sai na dinga roƙon iyayena da abubuwa ba. In san dai ina da abin yi, in ma ban samu aiki ba na san ina da sana'an da zai dinga taimako na ina samun kuɗaɗe.
Bari in mai da ke baya. Wannan sana'a da kika shiga ciki kika zaɓi zoɓo da su kayan maƙulashe, wa ya koya miki sana'ar?
A makaranta an koya min, sai kuma wani bi ina kallon videos a YouTube da Instagram, kuma mama na na koya min.
To madalla masu saurare, Group Soga daga Jamhuriyar Nijar kuka saurara ɗauke da waƙar Mata. Yanzu sai tattaunawar shirin Rayuwata da Hauwa Abubakar daga ƙungiyar Fudeko da ke yaƙi da zaman kashe wando a babban birnin tarayya Abuja.
Yana da kyau mutum ya koya sana'a ma tun yana yaro, saboda ƙungiyoyin da muke ciki mun ma koyar da sana'o'i da dama. Kamar akwai sana'o'in da muka koyar irin na yin makeup, donut, su cake haka. Yawanci yara yanzu suna koya, akwai ɗinki kuma sukan shiga suna yi. So an samu ci gaba dai saboda yanzu da dama yara suna koyan sana'ar hannu. So kaga sana'a yana da kyau yanda za a taso dai a gudu tare a tsira tare. Ko da ta je gidan mijinta dai tana da sana'an da za ta yi a hannunta, ta taimaki mijinta da 'ya'yanta, kai har ma ta ƙara taimakon iyayenta.
Musamman 'ya'ya mata sana'a tun suna ƙarama, mun ga sana'o'i da dama da yake jefa rayuwarsu cikin hatsari. Mun ga yara da sukan yi talla a lalata su dalilin talla ko kuma sana'o'i ko kuma yara maza su koyi shaye-shaye. A nan me za ki ce?
To, ka san ƙaddara bayan da ba ta zuwa. Yanzu yawanci ma yara waƴansu yanda nake gani ba su fiye yin talla ba, sai dai su je su koyi sana'a. Iyayen ne suke talla yanzu a yanda nake ganin waƴansu. Ni dai on my own gaskiya bana sha'awar na ɗora wa yaro talla, ƙaramin yaro dai. Amma wasu ƙila cikin ƙalubalen rayuwa ne suke gani idan yara ba su je suka yo talla suka kawo musu ba za su ci abinci ba, za su shiga matsi na rayuwa. So shi ya sa wasu ke tura 'ya'yansu su je talla.
To a ƙarshe wani kira za ki yi ga mata gaba ɗaya, musamman ganin cewa abin da aka gina yaro ya taso da shi akwai alamu ko tabbacin rayuwar shi za ta ginu ta yi kyau saboda ya faro tun yana ƙarami?
Shawarin da zan bayar, akwai sana'an da za ka koya wa yaro yana zaune a cikin gida zai yi. Sana'o'i na nan da dama za su iya yi. So dan kira ga iyaye su san irin sana'an da za su sa 'ya'yansu.
Tattaunawar Muhammad Sani Abubakar da Hauwa Abubakar daga ƙungiyar Fudeko da ke yaƙi da zaman kashe wando a babban birnin tarayyar Najeriya wato Abuja.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 888 8990.
Tambaya a gare ku masu saurare.
Ya kuke kallon wannan batu na ba yara goyon bayan fara sana'a da wuri a rayuwa? Wane irin tallafi kuke ganin ya dace a ba su? Sai mun ji daga gare ku. A madadin sashen Hausa, Radio France International RFI, musamman wakilinmu daga Abuja, Muhammad Sani Abubakar, Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.